Wani lokaci mu muke neman su, a wasu lokutan kuwa su suke neman mu. Wasu daga cikin iyayen suna ƙarfafa musu gwiwa, sukan ce, kuna nan kuna zaman kashe wando, ba aikin fari balle na baƙi, mai zai hana ku tafi Turai ku nemi kuɗi? Muna samar musu fasfo. Manyan matan kan ce, muna buƙatar uku, muna buƙatar huɗu, ya danganta dai da yawan da suke so. Wani lokaci nakan samu $300 zuwa $500 a kan duk mutum ɗaya. Muna kai su wajen bokaye. Sukan sa su su yi rantsuwa cewa idan suka isa can za su biya mu kuɗinmu wanda da shi ne aka yi amfani wajen tafiyarsu. Bokan zai tsorata su cewa idan har suka ƙi biya, to za su mutu. Idan har muka ga ba riba a yarjejeniyar da muka yi da su, sai mu sa su su tafi da mota. Amma hakan fa na da haɗari. A wasu lokutan wasu suna mutuwa. Ana mutuwa sosai.